In ya je tukunan Allah sai ya zubar da mala'iku masu ɗumbin yawa su zo su zagaye gurin. Da haka Allah ce wa yawma tashaqqaqu as-sama bil ghamam wa nuzzila al mala'ika tanzila. Sannan oga kwata-kwata zai zo gurin malam. Allah da kansa malam. Yace hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamam. Ya'ti Allah da kanshi ya'ti. Wannan dai aqida Ahlus sunna, ɗan biɗa suka ce a'a, amruhu ya'ti. Wannan ta'wil ne malam wanda zai cire ka daga manhaj. Allah da kansa zai zo malam, zawwana ta dace da shi. To idan ya zo wannan gurin malam za a gan shi. Mumunai za su gan shi, munafukai za su gan shi, amma munafukai ganin da za su ma Allah gani na bakin ciki ne. Dan in ka ga Allah kana son ka sake ganin sa sai ya bace maka, baka ganin sa, to wannan zai bar maka bakin ciki a cikin. To ganin da za su ma Allah gani na bakin ciki ne malam. Kamar yanzu walaka kan ka ga wani abu mai kyau haka nan kuma kana son ka gan shi ya bace maka, zai bar maka balshi a zuciya. To munafukai ganin na bakin ciki za su ma Allah, ba za su sake ganin sa ba malam. Mummunai za su gan shi a wannan gurin. Bayan an gama hisabi, Allah idan ya zo hisabi zai ce ma al'umma gabaki ɗaya duk wanda yake bautar wani wanda ba Allah ba ya je gurin abin da yake bauta ma. Annabi ya ce idan Allah ya faɗi haka za ga mutane kamar ganyen icce suke tashi suna zubarwa cikin kwarin jahannama. Sai a cire al'ummar Muhammad a wata farfajiya daban, sai Allah ya je musu a cikin wata sura, wata siffa. Idan ya bayyana sai su ce na'udhu billah, sai ya ce ni ne Ubangiji, sai su ce muna neman tsarin Allah daga kai. Sai ya tambaye su in kun ga Ubangiji kun san shi? Suka ce mun san shi, akwai alama. Alaman nan in muka ga za mu san shine Ubangiji. Me alamar? Yawma yukshafu an saq wa yad'una ila sujud. Idan Allah ya tambaye su wannan sai wani haske zai bugu, wani haske in ya bugo su Allah zai bayyana su gan shi yanda suka san shi. Duk mumin na ƙwarai annabi ya ce zai faɗi yayi sujuda. Wani tarkacen munafukai da wannan duk in suka yunkura kashin ba ɗaya zai zama faɗuwa za su yi. Kana faɗi kwarin jahannama, la haula wala quwwata, Allah ya kare. Sannan sai Allah ya shiga gaba, a haka za a tsallake gada wanda aka shimfiɗe ta akan kwarin jahannama, akan ta za a hau. Annaba suna a gefe suna Allahumma sallim sallim. Wani ɗin zaga kamar walƙiya zai wuce mal, wani ɗin kamar doki mai gudu, kamar raƙumi mai gudu, har na ƙarshe ka gani yana jan duwawansa akan wannan gadar mal. Wani kuma haskensa daidai wannan yatsar annabi ya ce kana cikin tafiya idan ya mutu sai ka tsaya, sai ka rikice, sai ka rikice malam. Ai kaga hadarin da yake kasan ka ba, rami ce mai zurfi, dan kana garaje ne zaka ji ka daram a ciki, dole ka malam ka tsaya. Hasken in ya dawo sai ka dan lallaba. Allah ya kare mu. To gani na ƙarshe sai a gidan aljanna za ga Allah. Wannan gurare uku sunna ta tabbatar ana ganin Allah, wanda take a gidan Ahlus sunna wal jama'a, wanda dole mu in muna son mu tsira a kiyama mu tabbatar da wannan aqidar, mu bauta ma Allah da irin wannan aqidar malam. Sabanin haka duk bata ne malam. Wanda suka ce ba a ganin Allah da dalilin lan tarani, wannan kuskure ne, wannan ba su ba rabauta, dan sun karyata Qur'ani. Annabi ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamah kama tarawna al-qamar, kamar yadda kuke ganin wata lailatul badr, daren 14, kaga la tadamuna fi, ba wani cinkoso, kowa yana akan gadonsa yana ganin wata. To haka za ku ga Allah a ranar ƙarshe in an shiga aljanna. Kuma wannan annabi ya kamanta gani da gani ne, ba ya kamanta Allah da wata ba. Dan ka kiyaye wannan hadarin, kakkace annabi ya kamanta Allah da wata, wannan kafirci ne. Annabi ya kamanta gani da gani ne, ba ya kamanta Allah da wata ba. Dan kada yan bidiya su jefar da kai a cikin wannan hadarin malam. Allah sa mu gane. Wa qul yatajalla Allahu lil khalqi jahratan, wannan ita ce aqidar mu, wanda in za a raba ka da ita kamar raba tsoka da jini ne malam. Kasance daren.